Muka ce shine rakam na farko, wanda akwai kuma wanda dai ga sunan kawai da zamu ji su. Anas dan Malik shine mutum na uku kenan. Sai yake cewa Anas dan Malik ya kasance cikin mutanen nan guda bakwai da suka hirwaito hadisi a wajen Annabi, wanda shine na uku, na farkon su Abu Huraira kenan. To shine yake cewa lokacin da Anas ya gama karatu Alkur'ani ya kammala ya sabka, sai ya tara mutanen gidansa domin ya musu addu'a ya samu wannan albarka ta kammala wato karata Alkur'ani kenan idan ya yi sabka. To yace ya Anas ya kasance shine mutum na uku a cikin mutanen nan da suka yi kowa rawaito hadisai a wurin Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. A cikin mutane wato sai yake cewa mutum na farko shine Abu Huraira, wato wanda yake rakam na farko da muka ce wanda ya kowa ruwaito hadisi shine na farko shine Abu Huraira. Na biyun su shine Abdullahi dan Umar kenan. Abdullahi dan Umar shine mutum na biyu a cikin ruwaito hadisi, ya yi kowa ruwaito hadisi bayan Abu Huraira kenan. To mutum na uku shine Anas dan Malik. Wato a gashi nan muka ce Abu Huraira na farko, a mutum na biyu Abdullahi dan Umar, wato dan Umar bin Khattab kenan. Mutum na uku shine Anas dan Malik, wato da dai sauransu. Nan mun kawo guda uku kawai da ya zo, akwai sauran guda huɗu wanda insha Allah darasi na gaba za mu ƙoƙarin kawo su guda bakwai kin. Wato na farko Abu Huraira, na biyu Abdullahi dan Umar, na uku Anas dan Malik. To sauran suna zuwa wanda su kuma guda huɗu cikin guda bakwai kin. To shine yake cewa da dai sauransu, da dai sauran guda huɗu daga cikin guda bakwai da suka yi wato da suka yi sauran wato da suka yi kowa rawaito hadisi kenan. Kenan za mu ji guda huɗu da suka yi sauran insha Allah, wanda daga cikinsu guda hudun da za mu kawo shine ya ce wanda daga cikin guda hudun da za a kawo akwai Aisha kenan. Ita ma ita ce mace ɗaya cikin sauran mutane da suka ruwaito hadisi, kusa ita kaɗai ce ma mace Aisha, wato wadda ita ma ta ruwaito hadisai masu dama a wajen Annabi kenan. Aisha tana cikin guda bakwai da suka yi ruwaya hadisi. To don haka za mu kawo muku sauran insha Allah a darasi na gaba. Yanzu mun ji Abu Huraira, mun ji Abdullahi dan Umar, mun ji Anas dan Malik. A cikin su akwai har da Aisha ciki, wanda ban mu san lamba ta nawa za ta zo ba, amma za mu duba insha Allah sai mu kawo muku shi a yadda bayanin yake kenan. To sai yake cewa wato Abu Huraira lamba ta farko, a Abdullahi dan Umar na biyu, Anas dan Malik na uku, da dai sauran guda bakwai wanda za mu kawo kenan. Sauran guda huɗu daga cikin guda bakwai wanda saura wato za a kawo su, wacce wanda Aisha tana cikin su kenan. To wannan shine ƙarshen dai wannan bayani, duk da ba mu ƙare magana Anas dan Malik ba, yana ji a darasi na gaba na takwas sai mu ji menene sauran bayani akan shi kenan. Amma dai yanzu mun ji wato sauran cikon darasi na shidda, wanda wannan na bakwai ne yau muke akan shi. To tana har na takwas duka zai zo akan magana Anas dan Malik. To wannan shine kenan ƙarshen darasi, shine na takwas wanda zai zo akan bayanin Anas dan Malik. Yanzu mun ji wannan, a darasin na takwas insha Allah za mu ji sauran bayanan da suka shahi wato shi Anas dan Malik ke, wanda daga ƙarshe sai mu ga sauran wani kuma wato labari da za mu shiga. To yace wannan shine ƙarshen labari. Sai Malik yake cewa muna musu addu'a Allah ya ƙara musu yarda, amin. Muna fatan Allah ya ba mu ikon koyi da su, ya kuma ba mu ikon wato kamanta abin da suka kamanta a rayuwa, mu zan muna koyi da magabata na ƙwarai. Wannan shine. Kamin mu ƙare mu ga minti nawa muke da shi insha Allah, da yake bidiyon ba mai tsawo za mu yi ba a yau, ba masu mu daɗe sosai, ina ga mun yi minti 30 yanzu. To wannan dai shine sauran bayanin muna darasi na bakwai wanda muka so mu yi shi tun cikin azumi a goman ƙarshe, sai Allah kun bai ba mu iko ba saboda matsalar ya zo kawai da muka ji. Amma insha Allah yanzu sauran wato darussan na shi wannan na bakwai da muka yi, akwai kuma na takwas kinshi da na tara da na goma, sauran darasi kenan huɗu gami da wannan. Sai mu kammala sauran bayanan da muke a kai Amma akwai cikon wato darussan, ba su kaɗai ba ne, wannan guda 10 da muka ɗauka ne. 10 na farko muka yi darasi akan zamantakewa, muka yi darasi 10. Muka zo 10 na biyu a azumi muka yi darasi akan tarbiyya. Muka zo 10 na ƙarshe muka yi bayani akan tarihin magabata, wanda shi ne ba mu ida ba, muka zo da shi a yanzu darasi na bakwai. Mun tsaya a na shida, yanzu ga na bakwai, za mu yi na takwas da na tara zuwa na 10 insha Allah. Sai zan cikon watan azumi kenan. Dama mun ce darasi 30 ne, kowace rana muna da darasi ɗaya kenan. Azumi kwana 30, darasi 30, kowace rana darasi ɗaya. Darasi 10 akan tarbiyya, darasi 10 akan zamantakewa, darasi 10 akan tarihin magabata. To wannan darussan muna da su wanda za su riƙa zuwa insha Allah, a madadin mu yi su wato kullun, nan gaba za mu riƙa yin su lokaci lokaci, tunda wancan mun ɗauke su a azumi ne. Azumi kuma duka za a yi abin da za a yi a cikin shi wato a lokaci ɗaya. Amma a darussan da za su zo yanzu wanda za mu ci gaba, za mu riƙa yin shi ko dai zan duk sati ko kuma so biyu a sati misali, musamman ma duk sati sai a yi misali kawar Juma'a. Insha Allah duk Juma'a yanzu sati za mu riƙa kawo wato mubashir akan irin wannan labari. Wani satin mu yi akan tarbiyya, wani satin mu yi akan zamantakewa, wani satin sai mu yi akan abin da shahi tarihin magabata. Tun da yanzu mun yi darussa guda goma goma da muke da su, wanda su ne guda darasi 30. To wannan wanda suke a rubuce, sauran darussan da za mu yi dole sai mun rubuta su. Kaga ba za a samu damar kullum a rubuta darasin kuma a yi shi a wannan ranar. Dole sai dai an ɗauki lokaci an rubuta labarin, an fassara shi, sannan sai a samu lokaci kuma a zo a karanta shi. Don haka idan Allah kai mu sati na sama, ba mun ƙara cikin wa'annan darussan da muke da su kenan, mun kammala darussan mu da muka ce za mu yi cikin azumi, sai mu ɗauka za mu fara darasi na gaba kenan wanda zai zo a duk sati insha Allah. Mu rubuta darasin sai mu fassara shi, mu karanta shi a wani lokaci kenan. To wannan shine ƙarshen labarin namu a yau a wannan darasi na bakwai insha Allah. Sai kuma gobe da Allah kai mu sai mu shiga darasi na takwas, wanda za mu cika labari akan tarihin Anas dan Malik kamar yadda za mu je shi. Wanda wannan fassara dan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basare, na asalin ƙasar Nijar da yake zaune a ƙasar Libya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.